Ta'ziman lahu li sha'airillahi tabaraka wa ta'ala. Sannan idan aka keɓance kuma a watan Ramadan, irin karatun Qur'anin da ake, akwai wanda na sani in Ramadan ya shigo sai yayi sauka guda uku aƙalla. Shine duk goman farko zai yi sauka ɗaya, goma ta biyu za ta yi sauka ta biyu, goma ta uku za ta yi sauka ta uku. Akwai wanda na sani yana wannan, sai dai in Ramadan bai zo ba, amma sai ya yi sauka. Kuma ina faɗa muku, sau da yawa wasu suna ganin cewa wai su dan ba hafizan Qur'ani ba ne, babu ruwansu da karatun Qur'ani, wai masu karatun Qur'ani su ne hafizai. Wannan fa ba ƙaramin kuskure ba ne. In dai zaki iya karanta baki, ki tada baki, to ana buƙatar ki ki dinga yawan ɗaukar littafin Allah kina karantawa. Buɗe fallan tun daga shafin farko har zuwa ƙarshe. Sannan kina zuwa islamiyya, ana ƙara gyara miki haddarki da gyara tilawarki da tadbi'inki. A matsayinki na musulma, wannan ya zama wajibi akan ki, ba ana cewa ya kamata ba, dole gyaɗa ta mai, Bahaushe ya ce, in kuma ta ƙi ta sha matsa. Don haka fa bi kulli harfin hasanatun wal hasanatu bi ashri amsalha. Duk harafi ɗaya akwai lada, kuma kowanne lada guda ɗaya za a ninka shi sau 10. Wal iktharu min qira'ati alqur'ani alkarim wa tadabburi fi ayatihi. Sannan da yawan karanta alqur'anin da kuma neman fahimtar ayoyinsa, domin Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana: afala yatadabbaruna alqur'an? Me yasa mutane ba sa fahimtar me muka sauke a cikin alqur'ani ne? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Allah ya ce da littafin nan ba daga gurin Allah yake ba, wallahi da an ga saɓani mai ɗimbin yawa a ciki. A wani guri ya ce: awala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? Me yasa mutane ba sa fahimtar Qur'ani? Ko dai an sa wani kwado ne an kulle zukatansu? Saboda haka kina buƙatar ki ɗauki koda tarjamar Malam Abubakar Mahmud Gumi, ko kuma littafin fayyataccen bayani na tafsirin Alƙur'ani na Muhammad, ko mu ce Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda ya gama shi. Akwai application ɗin ana nan ana ta turawa akan waya. Zaki ga ga ayoyin, ga fassararsa da Hausa, samfarerar Hausa mana, yadda zaki fahimci ma'anar ayoyin, kai har da fa'idoji malam yana kawowa cewa waɗannan ayoyi da muka gama karanta su, muka gama tafsirin su da Hausa, ga wasu fa'idoji da zaki ɗiba a ciki. Sai ki ga fa'ida ta farko, waɗannan ayoyin sun nuna kenan kaza, fa'ida ta biyu suna nuna mana kaza, fa'ida ta uku suna nuna mana kaza. A matsayinki na musulma wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora miki wannan nauyin, to malam ya rage miki nauyi. Don haka sai ki je ki ɗauka ki aiki da shi wajen fahimtar menene a cikin littafin Allah. Saboda haka ana buƙatar tadabburi da ayoyin Allah subhanahu wata'ala fi ayatihi. Sabilun ila ta'miqil imani billah. Wannan shine hanyar da zai zurfafa imani a zuciyarki. Domin wallahi barin faɗa muku, daga cikin abin da yasa yau al'ummar mu ta watsar da Allah, ta watsar da manzon Allah, ta watsar da tarbiyya, aka koma fetsara da lalata, aka koma shegantakuna minal ja'irina da abubuwan da 'yan mata suke aikatawa. Duba TikTok, duba Facebook, hau Snapchat da shauransu, kiga irin abubuwa na shirme da abubuwa na Allah wadai da abubuwa. Jiyan nan nake jin wani daga cikin malamai, ban ji abin ba, amma na ji daga gurin wannan malamin, daga cikin waɗannan 'yan iskan mawaƙa na Hausa, akwai wanda ya wata waƙa ta batsa da fetsara da lalata da iskanci. Abin da yake faɗa shine wannan waƙar ba zai sake ta ba sai ranar 1 ga watan Ramadana, saboda mutane su yi suhur da buɗe baki da ita. Wallahi tallahi, waƙa ce ta batsa ta iskanci, ya yi ta ya ajiye ta, sai ya fito ya yi sanarwa cewa albishirinku jama'a, na yi wata waƙa mai kaza mai kaza mai kaza, ba zan sake ta ba sai ranar 1 ga watan Ramadan. To wannan fa shine halin da tarbiyyar ƴaƴanmu suke ciki. Wannan shine halin da al'ummar mu ta faɗa. Wannan shine yanayin da muka tsinci kanmu yau a ciki. Na san da yawan ku kuna da wayoyi manya wanda kuke bibiyar abubuwan social media. Akwai wani yaro ana ce masa Yahaya America ko Y America, wanda wani ɗan iskan yaro ne zai zo ya hau kan TikTok ya kafa kyamararsa ya inviting mata, za a kira mace, zai kira ta, za ta kira ko zai kira ta, ita da kanta zai zo zai mata tambayoyi. Ke e me sunanki? Sunana wance kaza.
Daga wanne gari kike? Daga gari kaza. Maza nawa suka taɓa zina da ke? Ta ce maza kaza. A ina aka taɓa zina da ke? Ta ce a guri kaza, ko a cikin mota, ko a hotel kaza, ko a kaza. Waye ne ya taɓa zina da ke? Wane ne? Me kika ji lokacin da yake haka? Zai ta mata tambayoyi na iskanci. A wannan zamanin ne za mu sake wa 'ya'yanmu, ba ma musu tarbiyyar musulunci da tarbiyyar Ƙur'ani? Yayin da kai kake dare da rana kake ɗaukar matakai wajen saita 'ya'yanka da sauran 'ya'yan musulmi, wani yana nan shi kuma dare da rana fantsamo abin da zai wargaza musu tarbiyya yake yi dare da rana. Wannan yaron ‘yan uwansa sun yi sun yi ya daina wannan abin, ya ƙi ya daina. Sun mar nasiha, sun mar faɗa, sun ja kunnen shi, sun zauna da shi gaban malamai, an ja mar aya da hadisi, duk yaƙi. Sai suka yi dandazo, suka yi taro, suka kira shi wata rana, suka ce, "Kana ina?" Yace, "Ina gida." Suka zo da bulala, suka ma dukan tsiya a cikin gida, suka zane shi tas. Allah ya saka Malam Aminu Ibrahim Daurawa saboda jin daɗin wannan hukuncin da suka yi mar. Yaron ya dinga kuka yana cewa ya tuba, ya bari, ba zai sake ba. Malam Daurawa har ya inviting iyayen yaron nan, ya yi awarding ɗinsu, ya ɗauki kyauta ya ba su a hukumar Hizba ta Kano saboda jinjina wa aikin da suka yi. Amma sai ga yaron nan bayan kwanaki kaɗan ya zo yana sake bidiyo yana cewa shi bai tuba ba, don haka zai ci gaba da iskancin da yake. Wannan shine halin da al'ummar mu take ciki. Wannan shine halin da al'ummar take ciki. Kuma a wannan yanayin wai muka sake ƴaƴanmu, ba ruwanmu da koya musu karatun littafin nan da fahimtar me saƙon da Allah ya turo mana, menene muhimmancin da ke cikin karanta littafin da fahimtarsa da aiki da shi. Malamai suna iyakacin ƙoƙari, masu nasiha suna iyakacin ƙoƙari, gidajen rediyo ina ne duka ana ɗaukar nauyin tafsirai, karatuttuka, gidajen talabijin, gidajen rediyo, amma 'yan iskan mutane suna nan sun kafa yadda ka kafa tasha kake shiryar da mutane, to su kuma haka suka kafa tashoshinsu, suke wulaƙanta mutane, suke watsi da mutane. Saboda haka muna buƙatar ainihin wato karanta littafin nan da fahimtar abin da ke ciki domin gano haƙiƙanin tarbiyyar da Allah Maɗaukakin Sarki yake nuna mana. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana a cikin Suratul Baqara aya ta 121, ya ce allazina atainahumul kitaba, wanda muka ba su wannan littafi, yatlunahu haqqa tilawatihi, suna karanta shi yadda ya cancanta a karanta shi. Allah ya ce ulaika yu'minuna bihi, masu wannan ɗabi'ar su ne haƙiƙanin wanda suka yi imani da littafin. Ma'ana mafhumul mukhalafa na wannan ayar kenan, idan baka cikin wanda suka ruguntsuma kansu ko baka cikin waɗanda suke bibiyar yadda za a fahimci littafin, a karanta yadda ya dace, a fahimci ayoyinsa, to kenan mafhumul mukhalafa na wannan ayar yana nuna kenan baka cikin masu imani da hina hakika. Domin Allah ya ce allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, sai ya ce ulaika yu'minuna bihi. Kenan allazina nabadhul qur'ana wara'a zuhurihim wa taraku ma'rifata ma'anihi ulaika allazina la yu'minuna bihi. Kamar haka Allah yake faɗa mana, wanda suka yi jifa da Qur'ani a bayan bayansu, ba ruwansu da fahimtar me yake ciki, ba sa cikin masu yi wa wannan darasin ma hidima. Kamar yadda na faɗa yanzu, hall ne an gina, wasu bayan Allah suka zo, Allah ya biya su da aljannar Firdausi, suka zo suka yi wannan aiki, suka kashe miliyoyin kuɗi. Inda za a gaya miki yanzu nawa aka kashe aka yi wannan aikin, wallahi sai kin kama baki. Iya wundunan nan da ƙofofin nan, idan aka ce miki ga abin da aka kashe wajen saka su, wallahi kin yi mamaki. Kwanon da aka rufa saman nan, inda za a gaya miki miliyan nawa aka sai, Allah sai kin yi mamaki. Wannan silin din sai kin yi mamaki, balantana filin, balantana fulo, balantana block, balantana siminti, rodi, kaza kaza kaza. Duk an yi wannan. Malamai sun zo suna karantarwa fi sabilillahi, ba abin da ake ba su sai ɗan abin da ba a rasa ba, wanda bai taka kara ya karya ba. Amma ki zo ke ki saurara ma ya zama miki aiki. Ki ɗauko 200 ko 500 ko 10,000 ki kawo gudunmawa, kina da shi ba ki da shi ba, ya gagare ki. Kina da wanda zaki sa yayi, ko mai gidanki ko mijinki ko mai gidarki ko wani abu makamancin haka, babu ruwan mutane. Masu addini an basu da hidimar addinin, su za su karantar kuma su za su nemo kuɗin da za su karantar da addinin. Ga masu dukiya a cikinmu, manya-manyan billionaires, manya-manyan millionaires, manya-manyan masu kuɗi, Da manya-manyan ma'aikatan gwamnati da manya-manyan 'yan siyasa, amma ba kowa ne yake iya sadaukar da dukiyarsa wajen ai hidima wa wannan addinin da wannan al'ummar ba, sai wanda Allah ya zaba. Gashi Allah madaukakin sarki yana cewa wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ku ciyar da dukiyarku dan gina addinin Allah, gina Qur'ani da karantar da shi. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, kar ku jefa kawunan ku cikin hallaka. Sai malaman tafsiri suka ce kenan adamul infaq ka ilqa'in nafsi fil halak. Adamul infaq ka ilqa'in nafsi fil halak, wato rashin ɗaukar dukiya don a taimaki addini, a taimaki al'umma, a karantar da bayan Allah, kamar jefa kai ne cikin bala'i da masifa. To an wayi gari mutanenmu sun lamunce wa kansu wannan. Da haka Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, wanda muka ba su littafi, yatlunahu haqqa tilawatihi, suna karanta shi yadda ya kamata a karanta shi. Allah ya ce ulaika yu'minuna bihi, waɗannan su ne cikakkun wanda suka yi imani da shi. Sai Allah ya ce wa man yakfuru bihi fa ulaika humul khasiruna, wanda ku suka kafirce wannan littafi, suka kafirce wa karatunsa, suka kafirce wa wato tsayawa domin hidima a kansa, Allah ya ce waɗannan su ne taɓaɓɓen duniya da lahira. Allah ka tsare mu daga taɓewa duniya da lahira. Allah ya sake faɗa mana har ilau, ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan ulaika yarjuna tijaratan lan tabu, ya ce liyafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina yatluna kitaballah, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, wa aqamus salata, kuma suka tsaye da sallah, suna karatun Qur'ani, suna fahimtar ma'anoninsa, suna higa cikin tawagar da suke wa Qur'anin hidima. Ina gaya muku, ba sai kin zama hafiza ba, ba sai ka zama hafizi ba, saka kanka cikin masu hidimar. Yanzu waɗanda suka gina wannan hall ɗin, za ta iya yiwuwa wanda daga cikinsu ko izu 5 bai haddace ba, amma wallahi sai ya kwashe ladan da baki taɓa tsammani ba, dan ya zo ya yi wannan aikin dan aiwa littafin hidima. Haka ne ko ba haka ba? So Allah ba ruwansa da cewa ka haddace, a'a, kai wanne irin zuciya kake da shi dangane da littafin, wanne gudunmawa ka bayar wajen karantar da shi, wanne irin yunkuri kake a rayuwarka wajen ganin cewa Qur'anin ya kai gaci, ya kai tudun na tsira, an samu shiriya daga gurinsa. Kawai Allah da shi yake la'akari. Akwai sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda a rayuwarsa ba abin da ya haddace na Alqur'ani in ba suratul Fatiha ba. Iya kadai ita ya suri kai. A wata ruwaya ma an ce Fatihar ma bai haddace ba, iya abin da ya iya shine subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. An yi ya haddace wani abu na Qur'ani, Allah bai bashi iko ba. To amma kuma yana daga cikin sahabbai masu zuciya wajen ganin addini ya ci gaba. Da wannan annabi ya ce ka je ka ci gaba da sallah da wannan subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. A ruku'u ita zai yi, a sujjada ita zai yi, a tahiya ita zai yi, in ya miƙe tsaye zai yi qira'a ita zai yi, har ya sallame. Amma a hakan kuma Allah ya saka shi cikin ƴan aljanna. Me yasa? Saboda gashi dai bai yi Qur'anin ba, amma yana cikin masu hidima wa Qur'ani. Yana cikin masu hidima wa Qur'ani. Yasa al-Imam Shatibi da ya tahi wata magana mai banƙai sai ya ce hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal hula, sai ya ce fa ma zannukum bin najli inda jazaihi, sai ya ce ulaika ahlullahi wa safwatil mala, ya ce ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa, ya ce ulahum biha ja al-qur'anu mufassila. Yace hani'an mari'an walidaka alaihima, kai hafizan alqur'ani ka ji daɗin ka. Yace domin iyayenka ma da suka tsaya domin kai hadda, alaihima malabisu anwari, in kiyama ta tashi Allah zai saka musu wasu kaya na haske. A cikin hadisin annabi ya ce kayan azurfa da zinare za a saka wa iyayen hafizan alqur'ani. Ko da mahaifiyarka bata iya Fatiha ba, ko da babanka bai iya Falaki da Nasu ba, in dai ya tsaya akan